أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin mallaka mujarrabu kuma mai ƙarfin gaske. Idan ya zamanto cewa kana son mallaki matarka, idan ya zamanto cewa matarka ba ta yi maka abin da kike so, da Allah ka yi mata wannan sirrin. Idan ka yi, insha Allah za ta dawo, za ka mallake ta sai yadda ka yi da ita. Kuma idan ya zamanto cewa kina da miji, amma mijin baya yi abin da ya kamata a gida, ko yana ƙara kallon waje, kuma kina so hankalinsa ya juyo zuwa gare ki, za ka iya yi masa wannan sirrin. Insha Allah, Allah zai dawo da hankalinsa zuwa gare ki da baki ɗaya. Kuma idan ya zamanto cewa kina da saurayi, kuma saurayin kuna soyayya, sai aka zo wani lokaci ko ya fara ja baya, da Allah ki yi wannan sirrin, insha Allah hankalinsa zai dawo. Kuma kai da kake da budurwa kuma tana yi maka jan haji, kana so ka aure ta, ba ta yadda ka aure ta, ko tana nuna maka jan haji, ko tana nuna maka wai ba ta son ka, za ka iya yi mata wannan sirrin. Insha Allah hankalinta da baki ɗaya zai juyo a gare ka. Amma wannan sirrin ba yi wa wacce ba aurenta za a yi ba. Dan Allah da Annabi, kar a saki a ce za a yi wa mace wacce ba aurenta za ka yi ba. Idan ka yi, ba a yafe ba, kuma kai ga Allah. Kuma idan ya zamanto cewa kana da mai gida, kuma kana so ka yi aiki tare da wannan mai gidan, amma ka daɗe shekara da shekaru kuna aiki tare da shi, kuma ya ƙi yi maka abin kirki, ko ya ƙi yi maka taimako inda kai ma zai zamanto za ka ɗan samu alkhairi daga gare shi, za ka iya yi masa wannan sirrin don mallake shi, inda zai zamanto zai ta yi maka alkhairi har kai ma ka zamo gashin kanka. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan ayan da kuke kallo nan shi ake rubutawa kafa 100. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idza ra'aita summa ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wa idza ra'aita summa ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wannan ayan shi ake rubutawa a kan allo, da tawada ake rubutawa. Ana rubutawa a kan allo, kafa 100 ake rubutawa. Amma dukkanin wannan mimu inda kake kallo nan, wannan minjaye guda uku nan shi ake buɗawa. Kai da kake so ka mallaki mutum, sai ka sa sunanka a sama. Wanda kake so ka mallaka, sai ka sa sunansa a ƙasa. Haka za a rubuta har a rubuta kafa 100. Idan aka gama rubuta wannan kafa 100n, sai ka nemi zuma farin tsaka, zuma farin tsaka mai kyau, sannan da ganyen berana, ganyen berana. Idan wannan ganyen berana sai ka dake shi ya zama gari, ka dake shi sosai ya zama gari. Na'am, wannan aikin ana amfani da shi ne da sassafe kafin ka ci komai. Idan aka rubuta maka a yau, wanda za ka yi amfani da shi gobe da safe, sai an rubuta maka a yau. Gobe da sassafe bayan in ka dawo daga sallah, kafin ka ce za ka ci komai, sai ka samu wannan rubutun, sai ka wanke shi a cikin wani kwano mai kyau. Idan ka wanke shi, sai ka ɗauko wannan garin farin beranan, sai ka ɗan barbaɗa, sai ka zuba zuma, sai ka gauraye, sannan sai ka yi niyya, sai ka sha. Haka za ka dinga yi har tsohon kwana 7. Tsohon kwana 7 a jere za ka yi kana ana yi maka wannan rubutun. In Allah ya so ya yarda, in dai budurwa ce, sai ta amince da kai.
Ka aure ta. Kuma in dai mijinki yake irin wannan, ko tana duban waje, ko tana ba ta yi daidai, ba ta yi maki abin da kike so, ki yi wannan, insha Allah sai ta dawo tana yi abin da kike so. Wannan sirrin yana da matukan tasiri sosai. In dai batun mallaka ne, da Allah ga sirrin mallaka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara a cikin dukkanin harkokinmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.